Vice Chancellor na Jami'ar Bayero University yake miƙa irin wa'innan kyaututtuka ga manyan mutane, ya aka kira sunanka a daidai wannan lokacin, na tashi na anshi wannan kyauta ko wannan award a madadinka, kuma ne masu alkawari cewa in Allah mai girma da ɗaukaka ya so, zan kawo wannan takarda ko abin nan award na girmamawa zuwa gare ka. Muna maka fatan alkhairi, muna ƙara yi maka addu'a yanda Allah mai girma da ɗaukaka ya nufa ka tsare wannan amana, ka riƙe wannan ƙungiya da hannu biyu, ana wannan aikin ba dare ba rana. Muna maka addu'a Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka. Ran nan ban aune ba, kawai sai na hango ka a Kebbi wajen ta'aziyar iyalan marigayi Sheikh Abdulrahman Isa Jega, Allah ya gafarta mata. Akramakallahu, zan miƙa wannan kyauta zuwa gare ka da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Jazakumullahu khairan.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum ya jama'atal muslimin.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Gaskiya ni jawabi na na ƙara yaban Allah ne da godiya gare shi. Allah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihatu. Maɗaukakin sarki da ya nuna mahimmancin da ya baiwa duniya, da ya halitta ta, ya mai da ita gidan aiki, da mahimmancin da ya baiwa lahira, da Allah ya halitta lahira kuma ya mai da ita gidan karɓan sakamakon aikin da aka yi a duniya. Kuma ya sauka a cikin Alkur'ani: wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Umarnin da Allah ya baiwa cikamakin annaba, shugaban manzanni, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya gaya wa musulmi masu imani: wa qul i'malu, kuma ka ce ku yi aiki, fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Da sannan Allah zai nuna ya ga kun yi aikin, tunda shi dama ya san komai. Maluma suke ce ilmu zuhur. Wa rasuluhu, maza Allah ma zai ga kun yi aikin, dan za a ba shi lada, za a ba ku. Wal mu'minuna, masu imani ma za su ga kun yi aikin. Wannan kuma duk wani abin da yake na duniya harka ce ta zaman daidai, gidan aiki ne. Inna ma hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyaha. Sakamakon na lahira. Wa saturadduna ila alimil ghaibi wa shahadati fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Har yanzu kun ji aikin ya da hake dawa. To Allah ya ji kan mahaifan mu uwa da uba.
Amin, amin, amin.
Tarbiyyar da suka mana ta addinin Musulunci tun muna ciki har lokacin haife mu, har lokacin koyon tafiyanmu da zama da sauransu, bukata ta cin abinci, suka yi amfani da darasin da manzan Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam: kul bi yaminika wa kul mimma yalika. Ci da hannun damarka, dan anan albarka take. Wanda yake ci da hagu ya ci da shaidan, Allah kiyaye. Wa kul mimma yalika, ka ci gabanka, wanda daga inda kake zaune sai nan, kar ka yi haɗama ka ɗebo gaban wani. Tarbiyyar tsayawa ga haƙƙinka, kar mu tsallaka ga wani. To gaskiya bayan mun taso kuma sai ga dace da sa Allah ya ba mu malaman sunna, Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi da babban almajiransa a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, wanda suka karantar da mu Alkur'ani, hadisi, bayanai na makamar ibada a littattafan fiƙihu. Allah ya rufa mana asiri, suka karkaɗe masifar Yahudawa da Turawa masu son sewa musulmi sawarwari su hana su karatu. Suka nuna mana ai da iqra bismi rabbikal ladzi khalaq Allah ya buɗe Alqur'ani. Suka nuna mana kuma duk wanda zai shiga aljanna sai da imani.
Suka nuna mana hatta imanin Allah ya ce wa manzo alaihi salatu wassalam, wato ya sani cewa ilimi rayayye shine na tauhidi, kaɗaita Allah da ibada a aƙidar mutum, zuci da baki da aiki a fagen rayuwa duka. Fa'alam annahu la ilaha illallah, ka tabbata akan iliminka na cewa ba wani abun bauta da gaskiya sai Allah. Daga sai Allah ya watsar da dukkan shirka, dukkan bidi'a, dukkan almara. Kuma Allah ya faɗakar da bayi hatsarin Yahudu da Nasara, ya nuna cewa walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum qul inna hudallahi huwal huda. Yasa ga duk maganar da zamu yi, Sheikh Alhaji Abubakar Muhammad babban almajirinsa da mu da muke tare, gani ga mataimaki na na ɗaya, ga na biyu, ga ɗaya ɗaya kunmu, sai mun yi fatali da ra'ayin Yahudawa masu neman su ɓata sunan musulmi da wata muguwar karantawa wai ita Kirislam ko interfaith. Da wanda ya dubi musulmi ya ce da shi da Yahudu ɗaya ne, to mugu ne, ko bai san kansa ba. Ba a neman canji daga Islam a koma wani guri don can ɗaya gurin wuta ce, inda nan musulunci yake shine shirya. To gaskiya Allah ya ji kan sarakunan Kano da na waɗannan dauloli da Shehu Usman bin Fodiyo ya ba su tuta ta ɗauke da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Zama Shehu Usman bin Fodiyo duk wanda zai baiwa tuta ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi dan ya jagoranci musulmi, sai haɗa da littafin Risala, fiƙihun musulunci wanda aka buɗe shi da tauhidi tsantsa na ahalin sunna. Allah ya ji kansu ya rahamshe su.
Amin, amin.
Sai zamanto daga cikin sarakunan Kano da suka yi fice a sunna akwai mai martaba Abdullahi Bayero. Sai Allah ya nuna ko da bayansa sunan ba zai goge ba. Da aka yi jami'a a Kano sai aka ce jami'a ta Bayero. Allah ya ji kansa ya rahamshe shi.
Amin, amin.
Sarakunan nan na tutar musulunci na wannan ƙasa, Allah ya ƙara musu albarka, Allah ya kaɗe dukkan fitina.
Amin.
Allah ya tsone idan asara.
Amin, amin.
Ga shi musulmi a haɗe muke, amma fa akan kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da aka zo nuna daraja da Allah ya wa Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi wajen wa'azi da baki da zuci da aiki, dama kuma Allah ya nuna al'ummar musulmi kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Ya fice wajen wannan wa'azi babban almajirinsa a Sheikh Ismaila Idris, kamar yadda mataimaki na na ɗaya a Sheikh Yusuf Muhammadu Sambo ya bayani, malam da kansa yake ce ni Sheikh Ismaila bin Wato Idris shi Umari ne, ma'ana yana yin wa'azi da wani irin wato ƙarfi na gaba da gaba, amma akan layin shari'a.
Umari ne.
Ya ce ni kuma Bakari ne. Wato Sayyidina Abubakar Siddiq yana nuna muna koyi da su, saboda shi Alhaji Abubakar Mahmud Gumi shi kuma yana isar da wannan irin ilimin tsari ɗaya, kuma a wani irin tsari na fitowa a faɗi abun tare kuma da faɗaɗa sassauci ga su mutanen da ake faɗa. To sai ya zama duk waɗannan malaman Allah ya nuna. Yanzu dai ka duba Yawan malaman da bana za mu tura tafsirin Alkur'ani mai girma. Amma da yake tsarin sunna ne, dukanmu Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an da shi muke tafsirin, saboda tafiya ala siratillahi mustaqim, bisa tsari, bisa sahu guda, da nuna mun yadda da darussan da malaman suka mana ba na Shi'a ba ne, ba na ɗariƙun sufaye ba ne, kuma ba su da sassauci wajen harkar tauhidi, wanda ya yi waje da Yahudu, ya yi waje da Nasara, da komai tsawon zamani ba dama a dawo a ce an haɗe Yahudu da Nasara su je da Musulmi daidai, ba haka ba ne. Wanda kuma duk ya yi hakan sai an kirawo shi zuwa ga hanya. To da aka yi wannan taro a Jami'ar Bayero, sai zama mataimakina na ɗaya ya je gurin ranar, mu kuma muna wajen buɗe harkar alƙalai aka bayar, kuma ya karɓa da zummata, wanda dama wannan tsarin Musulunci ne. Ko da mutum ɗaya ne daga cikin ofisoshi na rassa na ƙasa zai wakilce ni, to balle wanda da shi ne mataimaki na ɗaya ya karɓa. Almuslimuna ya zahabu adnahum bi zimmatihim, to balle kuma a alahum. To na yi farin ciki da wannan ainihin jakadanci da kai. Allah ya ƙara Jami'ar Bayero albarka da alheri.
Amin, amin.
Allah ya ƙara wa birnin Kano da wannan arewaci na Najeriya fa'ida da alheri. Allah ya ƙara wa bunƙasar Musulunci da ya mamaye kudanci da arewaci.
Amin.
Muka yi gwamnatin Muslim Muslim, wanda wani abu mamaki, jiya, shekarar jiya a nan gurin, a can ne, sai ga wani gwamna da ya taɓa yi a Filato Dare, wa ya zo kawo mun ziyara.
Amin, amin. Allahu akbar.
Muka gaisa, na ce, an kai dai kana na ce na ke tafa da kai? Ce wallahi na zo mu ce Allah ya taimake ka, wa'azinka ne sanadin zaman lafiyar mu a Filato. Ji shi.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
To kaga wannan ta In za a yi da Larabci, in dalla haza ala shay'in innama yadullu ala ahammiyati sabri wal afwi wa tawsi'i da'awa al islamiyya hatta tasila ila al amakin al qasiya wadaniya.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
To ka gani, dariya ne ya zo yana gaya mun wannan, kuma a gani na da gaske yake.
Laraba, akramakallah, suna cewa alhaqqu ma shahida bihi al'ada'u.
Ada'u, yawwa. To saboda haka kun gani, a shi Yusuf Sambo, na yi munna ƙwarai.
Allah shi
Ɗazun nan baka gurin muka yi ta yayata nagartarka da himmarka da ƙwazonka, kuma ina da damuwa da zazzaɓin da kai kamar yadda kai ta damuwa da nawa.
Ƙwarai ƙwarai.
Haka bana ma da muka tashi raba sai na ce a bakka a gida.
Ƙwarai ƙwarai, akramakallah.
Kuma mun yi wani tsari na kwamiti, to yansu masu ɗan ɗingishi-ɗingishin taimakawa malamai, to in Allah da yayin su ya wuce.
Allahu akbar.
Da ikon Allah sai mun zauna, zancen cikin gida daban, na duniya daban. Allah ya ɗora ma kan daidai.
Allahu akbar.
Na karɓa da sunan Allah.
Allahu akbar.
Sallallahu ala sayyidina Muhammadin ala alihi wa sahbihi.
Masha Allah, jazakumullahu khairan. Masha Allah, alhamdulillah.
Yawwa, to mu je da
Jazakumullahu khairan. Ai akramakallah, kana bayani ina dariya kamar kai ka rubuta lakca ta. Da karantarwar Yahudu da kai magana da abubuwa, sai na zo ina karanta. Wallahi billahi kamar.